Kaɗan kenan daga cikin muryoyin wasu al'umma mazauna unguwar Abakwa cikin garin Kaduna waɗanda ke zanga-zangar lumana a sakamakon rashin wuta da suke fama da shi, waɗanda suka yi tattaki har zuwa ofishin da ke rarraba wutar lantarki na Abakwa, inda suka gudanar da zanga-zanga a wannan wurin. To shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan ofishi na rarraba wutar lantarki da ke unguwar Abakwa, ga kuma yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗannan mutane waɗanda ke gudanar da zanga-zanga.
Sunana Injiniya Muhammad Aliyu. Abin da ke faruwa shine kusan kwanan mu 7 yanzu a Abakwa ba mu da wuta, ba mu san abin da ya faru ba. Da farko akwai ran da GMP ya sauka, muka kira NEPA, suka zo suka duba, suka yi testing transformer yana yi. Daga baya suka ce za su zo su yi mana gyaran GMP din. To kusan kwanan mu 7 ba mu da wuta, ba su kuma ce mana komai ba, ba kuma san me ya faru ba. Nan ofis ne na NEPA ɓangaren Abakwa, kuma mu da muke zaune a nan al'umma Abakwa, su kansu sun san ba su taɓa samun matsala da mu ba, ba taɓa yi masu vandalizing kayansu ba. Muka tabbatar duk wani tsaro mukan ba su Abakwa da Unguwar Shanu, sun sani fiye da shekara 30 ba taɓa samun matsala da mu da mutanen unguwa ba. To don me ya faru kuma yanzu za a zo kuma a cire mana wuta ba tare da dalili ba? Shi yasa muka fito mu gaya masu gaskiya, mu ba wani notice ba komi, mu kuma kusa da su muke yi, kusa da su bai kamata a ce mu da muke kusa da kayan NEPA ba a ce kullum NEPA suna wahalar da mu.
Nana Hadiza Muhammad, tsakani da Allah ba wuta, iyaye neman ruwa, 'ya'ya neman ruwa, sai yaro ya kwana 3 4 bai yi wanka ba. Girki sai ka kwana baka ɗora girki ba. Tsakani da Allah ana cutar da mu, kuma da suke ce ba ma biyan kuɗin wuta, wallahi muna biya. Muna biya, ni na je NEPA da kaina na biya kuɗin wuta. Ana biran da na biya kuɗin wutar ranar suka yi mana wannan abun. Ga yara ba lafiya, zafi. Mu kanmu mu ba ƙofa a buɗe barayi su dame mu. Ga zafi, ba ruwa, ba na girki, ba na wanki, ba na wanka, ya suke so mu yi? Eh, na saidawa ma an kaje babu. Akwai ranar da aka ce mana kuran ruwa 1000, muka ce ma a kawo, babu. Ba ruwan.
Na Kabir Magaji. So dole ne mu fito mu nemi haƙƙinmu kuma a kare mana haƙƙinmu, saboda ƙasar nan kowa yana da haƙƙi, ko ba haka ba? Ba zai yi a ce abu yana amfanar mu kuma mu kwanta we relax. Dole ne mu zo mu nemi haƙƙinmu kuma a biya mana haƙƙinmu yadda ya kamata. In ba haka ba, za mu ɗauki another steps. Ka ji gaskiyar magana kawai.
Sunana Alhaji Aminu Abubakar, wanda aka fi sani da Aminu Shaka. Eh, gaskiya mu tura ta kai bango, gaskiya muna wahala sosai na rashin wuta. Kuma abin da ke damun mu shine duk waɗannan wahalhalun da ake yi, transformer mu ta sha samun matsaloli, ta sha samun matsala 300,000, 400,000, 150,000 za a kashe. Mu muke haɗa kuɗi mu bi gida naira dubu dubu a haɗa. Ko ƙarshe kuɗin da aka kashe ɗin yana da yawa. Hatta mai idan ya short a transformer, haƙin NEPA ne su zo su sa, amma ba sa sawa, muke sawa. Fuse ba san magana fuse ba, mu muke zuwa mu nemo fuse, mu sai fuse. Muna da waɗanda suke zuwa su sa, an ɗauke wuta za su je sa.
Suna na Hajara Musa.
Hajara Musa, na ganki a fusa.
Yau ka gani ana fito ina haushi ne saboda mun ƴaƴan mu duk sun mace, suna na makabarta. Zafi duk ya kashe mana yara. Kuma ta hana mana wuta, kuma muna biyan wuta, da wanda ba su biya da wanda suke biya, sai haɗa su duka gaba ɗaya jami'i ɗaya.
Yau kusan mako ɗaya da ya wuce, wuta ta samu fault, mutanen ku sun zo sun yi testing transformer amma ba su maida mana da wuta ba. Wannan abin da ya faru, mun samu matsaloli a cikin unguwarmu fiye da yadda baka tsammani. Dan muna da bidiyo wanda muka ɗauka, yanzu ka je makabarta Abakwa za ka yi kuka kafin ka dawo. Saboda an samu outbreak, saboda zafi, yara sun mutu, matanmu, yaranmu suna wahala wurin ɗiban ruwa. Mun yi sallah cikin kunci da masifa. Kuma ba mu ce KEDCO ba su cire wuta ba, amma a matsayinmu na host community wanda muke hosting ɗinku sama da shekara 40 a wannan wurin, ban taɓa tsammanin mun samu wata matsala tsakanin mu da ku ba. An haife ni a nan Abakwa, na zo na tarar da wannan wurin a yanda yake a haka. Ba mu taɓa tsammanin mu daga mutanen Abakwa mun taɓa harming ɗinku a wannan wurin ba. Idan za a cire wuta, akwai shugabanni na al'umma a cikin gari, akwai shugabannin matasa, akwai jama'a. Inda ana zaune ya zama na cewa relationship tsakanin mu da ku is cordial.
Ya kamata a sanar da mu idan muna da wata matsala wadda za mu iya gyarawa mu gyara, ba a zo kawai a cire mana wuta ba, saboda mu an ga al'umma ce Allah ya yi mu talakawa, Allah da ya yi mu a talakawa yana son mu.
Bayan kammala zantawar tamu da waɗannan mutane waɗanda ke zanga-zangar lumana a sakamakon rashin wuta da suke fama da shi, mun yi yunkurin jin ta bakin wasu daga cikin shugabannin rarraba wutar lantarki da ke unguwar Abakwa, amma ina, haƙanmu bata cimma ruwa ba. To da fatan za ku biyo mu in hali yayi za ku ji yadda muka zanta da ɓangaren masu rarraba wannan wutar lantarki. Da fatan za a yi ƙoƙari wurin gyara wannan matsalan. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.